Na ji labari kuma na gani da kaina lokacin da Gwamna Isa Yuguda yake nan. Na san abubuwan alheri da ya yi, kuma ko ina muka je ko zaga muke yi, za ka ji mutane suna cewa lokacin Isa Yuguda, lokacin Isa Yuguda, lokacin Isa Yuguda. So ina tabbatar muku da cewa ni ɗalibin Dr. Isa Yuguda ne. Saboda haka, insha Allahu, abin da ya yi, in Allah ya yarda wannan matakin za mu bi mu hau sama. Za mu tabbatar da cewa, insha Allahu, za mu tabbatar da cewa mun yi ƙari a abin da shi Dr. Isa Yuguda ya yi. Maganar makaranta, na yi murna ƙwarai da gaske da na ji an ce an tura yara makaranta. Na san wanda aka tura su tukin jirgi, wasu ma na ga jirgin ma a Brazil ne ko? Brazil, yes. To, saboda haka ina murna ƙwarai da gaske. Wannan area area ne wanda ni ma na ba da muhimmanci. Al'umman da ba ta da ilimi macacciyar al'umma ce. Babu wani al'umma da za ta rayu matuƙar babu ilimi. Kuma ilimin nan ya kamata a ba da shi ma kowa da kowa ne. Ba wai a ce wasu ne kawai za su iya kai 'ya'yansu makaranta, mafi yawancin mutane ba su iya kai 'ya'yansu makaranta ba. In an yi haka, an yi zalunci. Saboda haka sai mun gyara wannan, insha Allahu. Duk wanda yake son ya yi karatu, kamar yadda mu ma muke son mu yi karatu a lokacin da muka samu dama muka yi wannan karatu ba tare da mun je mun roƙi kowa ba. Makaranta, tsari ya fito na gwamnati wanda kowa yake son ya yi karatu zai samu daman ya yi karatu. A dalilin haka ne muka zama abin da muka zama. Da a ce babu wannan tsarin, da dukkanmu da muka yi makaranta, da ba mu samu damar mun yi wannan makarantar ba. Amma abin takaici shine bayan wani lokaci sai aka rusa wannan tsarin gaba ɗaya, sai zamanto ba 'ya'yan kowa da kowa ne suke zuwa makaranta ba yanzu. A jihar Bauchi muna da yara fiye da miliyan 1.4 wanda suna son su je makaranta, amma ba halin zuwa makaranta. Wannan kasancewa haka na faruwa zalunci ne, ba rashin adalci, I mean, rashin adalci ne. Saboda haka in Allah ya yarda, kowa da kowa, hatta Fulani da kuke ko ina kuke, in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari da izinin Allah mu tabbatar da cewa an fitar da tsarin da zai ba ma kowa daman ya yi makaranta. Shine the first thing da ya kamata.